Sheikh Jabir ya yi magana mai ratsa zuciya akan kisan da Hafsa ta yi wa Nafi'u. Fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Jabir Sani Mai Hula, ya yi wata magana mai ratsa zuciya akan abin da ke faruwa a halin yanzu na mutuwar matashi Nafi'u, wanda abokiyar aikinsa kuma matar aure, wato Hafsa, ta halaka shi har lahira. Hakika wannan labari na mutuwar Nafi'u wanda Hafsa ta sa wuƙa ta caccaka masa a wuyansa da ƙirjinsa da cikinsa, lamarin da ya faru a jihar Kano, yanzu labarin babu inda bai karaɗe ba a faɗin duniya, inda maganganu da dama ke fitowa masu alaƙa da lamarin. Babban abin da ya fi ɗaukar hankalin mutane akan wannan labarin shine shi dai marigayi Nafi'u ba shi da wata alaƙa ta jini da Hafsa, bugu da ƙari kuma ba wai tana zama ne a gidan iyayenta ba a matsayin budurwa, a'a, matar aure ce har ma da 'ya'ya. Gashi kuma ta shaƙu sosai da shi wannan marigayi Nafi'u, shaƙuwar da ta wuce misali, ta wuce ƙa'ida. Daga cikin irin shaƙuwar da marigayi Nafi'u yake da ita da Hafsa, ta wani gefen ma ta fi kusanci da shi akan mijinta, saboda har tafiye-tafiye suke yi da Nafi'un ba ma cikin Najeriya kaɗai ba har ma da ƙasashen ƙetare, domin ko har ƙasar Saudiyya sun je tare da ita da Nafi'un domin sauke farali, a yayin da shi kuma mijinta na aure yana gida Najeriya yana harkokinsa. To Sheikh Jabir Sani Mai Hula dai ya yi magana akan wannan al'amari, duk da cewa ba lallai kai tsaye akan wannan magana ta Nafi'u da Hafsa ya yi magana ba, amma kuma abin da ya faɗa yana da cikakkiyar alaƙa 100% da wannan abin da ke faruwa. Ga kuma abin da malam ɗin yake cewa.
Mata ba ta da abokin miji, ba ta da ɗan uwan miji, ba ka shiga inda matata, ba ka shiga nan. Ko da gidan kake zamne a BQ, kana BQ. A gidan kake zamne a ƙofar gida, kana zamne a ƙofar gida, amma kana shiga falon la, kana shiga ɗakin matan la, kana shiga ƙuryar gidan la, sai an gayyace ka ka shigo saboda wani abu. Mai gidan ya ce ɗauko min buhu kaza shigo da shi, ɗauko min ruwa shigo da su, ɗauko min abu kaza shigo da shi, yana nan ka shigo, wannan ya halatta. Shigo mu ci abinci ya halatta, ya shigo gidan a ci abinci ya fita. Amma miji bai nan ya kasance zai shiga gidan, wannan maguzanci ne, wannan saba ma shari'a ne, kuma ana yi da yawa, kuma yana aukuwa da yawa. Wai wani gida ne yake auka? Gidanka ne fa, ba wani gida ba ne fa, gidanka ne fa, kai da kake bayyana shigowa. Da za a fito lahira ce yau mutubul sara'ir, da za mu fito mu ce gida, mutane da yawa sun yi mamaki. Gidan wanda yake buguwa ya ce ina shiga gidan wane ga abin da ya auku, yawa gare shi fa, ga kuskuren da ya auku. Za ku ji tsoron Allah, wanda bai yi aure cikin ku ba kai ya bari aboki ne ya shiga gida ne ya yi aure. Kakka bari kaninka ko wanka ya kasance yana shiga gidanka ba haka ne, ya shigo gidanka ku shigo tare, ya shigo gidanka ku zauna tare. Haka ƙawayen mata da yawa, wai ƙawata ce haka tana waya da mijina, duk da yake mata sun fi hankali a wannan, mata sun fi hanawa, su sun fi maza hankali a wannan, ba ta bari wata tana waya da mijinta. Kakki bari mijinki ƙawayenki su shigo gidan wai suna da kwalliya, ko su yi wasa da shi, ko su gaya mai magana, ko su kare magana, babu shi, ba ruwan shi da ƙawayenki. Daga ke sai su ne, in sun zo gidan inda kike suka zo. Wasu ba su ma bari ta zo gidansu in mijin tana nan wallahi, kuma ta kyauta, ita ta yi daidai. In mijin tana nan ba ta bari ta shigo, ta tare ƙofa ma take tarewa wata ta bakin falo ta ce mai gida yana nan akwai kaza, za ka ku bari da Allah, sai bayan nan sai ya taho, sai bayan nan.
To sai dai wani labari da ake yadawa cewa an gano Nafi'u saurayin Hafsat ne, wanda a labarin ake cewa soyayya ce mai tsanani tsakanin Hafsat da marigayi Nafi'u, wadda har ma ake zargin ta fi son Nafi'un akan mijinta uban 'ya'yanta. Wanda a labarin ake cewa Hafsat da Nafi'u sun daɗe suna soyayya kuma har ma ta yi aure ba su rabu ba. Ita ce ma wai ta haɗa mijinta da Nafi'un domin su ci gaba da yin mu'amala, wanda Nafi'un ya ci gaba da yin mu'amala da ita kuma yana shiga gidan mijinta a kowane lokaci, ko mijin yana nan ko baya nan. Har ila yau, a dai cikin wannan labari da yake ta yawo, an ce ɗan da Hafsat ɗin ta haifa kwanan nan, ko kuma a 'yan watannin baya kaɗan da suka wuce, ana zargin ɗan Nafi'un ne ba ɗan mijinta ba ne, saboda ɗan ya yi kama da marigayi Nafi'un sosai, bai kuma yi kama da mijinta ba. Wannan kuma kamar yadda kuka sani, hoton Hafsat ɗin ne a gefe guda tare da marigayi Nafi'u a lokacin da suka je ƙasar Saudiyya. Gefe guda kuma hotonta ne tare da yaron da ta haifa wanda ake cewa ya yi kama da Nafi'un. Wannan kuma hoton da ya shigo, hoton Hafsat ɗin ne tare da mijinta, wanda ake cewa kwata-kwata bai yi kama da wannan jaririn ba, don haka ba ɗansa ba ne kamar yadda wasu ke zargi.
To wani bawan Allah da ya fito ya ƙaryata duk wannan labarai da ake yaɗawa, inda yake cewa ƙarya ce kawai aka ƙirƙira domin a rufa wa Hafsat ɗin asiri, ko kuma shi wanda ya mutun a lanƙaya masa laifin da bai aikata ba.
Rainin hankali. Wato kin kashe wanda ya hana ki kashe kanki. Maimakon da kika kashe shin ki kashe kanki, sai kika tafi kemis a gyara miki raunin da kika ji a lokacin da kike ƙoƙarin ki kashe shi. Haba, ina hankali zai ɗauki wannan zance? Sai aka samu wasu fasikai, fajirai, 'ya'yan iska marasa daraja, marasa mutunci, sai suka ƙirƙiri labarin ƙarya suke yaɗawa. Ai dama saurayinta ne, ai a gidan ma yake da zama, ai ana zargin ɗan da ta haifa ma ba ɗan mijinta ba ne, ɗansa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu fa ji tsoron Allah, mu tuna fa za mu mutu mu tadda Ubangiji. Wannan fa rayuwar da muke a duniya temporary ce, rayuwar lahira ita ce dawwammamiyar rayuwa. Me za a ba ku har da kuka ɗauki wannan labari kuka ƙirƙira kuke yaɗawa? Kuna zagin 'yan wasan Hausa, kuna ce musu fasikai. Wallahi ku ne fasikai fajirai, domin su suka rubuta labari ne wanda zai nishaɗantar da mutane su samu abin da za su kai su ci abinci. Ku kuwa kuna ƙirƙirar labari ne da zai haifar da ruɗani da fitina a ban ƙasa. Allah ya shirye ku idan masu shiryuwa ne ku, in ba za ku shirye ba Allah ya mana maganin ku. Mutumin nan fa ta tabbata yana da gida nasa na kansa da yake zaune. Ya zo ya rashin lafiya, ya kwanta, ya tashi, maimakon ya je ya zauna a gidansa shi kaɗai, saboda alaƙar da ke tsakaninsu da mijinta da shi, suka ce ya dawo gidansu ya zauna saboda a riƙa bashi kulawan da ya dace. Ashe an jawo shi ne saboda a ɗauki rayuwarsa. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Ku kuma masu yaɗa wannan fitina, masu yi ƙirƙirar labari na ƙarya kuna yaɗawa, Allah ya yi mana maganin ku idan masu shiryuwa ne ku. Muna kira ga jami'an tsaro da a yi wa wannan mata hukunci da daidai da abin da ta aikata, domin ikirari ba a ma buƙatar shaida a nan. Ai ta yi ikirari da kanta, shi kuma ikirari yana kau da shaidu ne. Tunda ta yi ikirari da kanta, ta ce ita ta kashe shi, a gaggauta a yi mata hukunci a kashe ta domin ya zama izina ga 'yan baya.
To ita ma dai wata baiwar Allah ta yi magana mai matuƙar muhimmanci akan wannan, inda take cewa ya ma za a kina matar aure tun da farko ki buɗe shafi irin su TikTok, kuma kina wallafe-wallafe na raye-raye da rashin kamun kai a matsayinki kuma na matar aure. Kuma wannan baiwar Allah ta yi wannan magana ne saboda Hafsat ɗin da ake magana a kanta tana da shafi a TikTok mai suna Cucu, wanda a ciki take wallafe-wallafenta, har wani ma zai iya ɗauka ba matar aure ba ce. Ga dai abin da baiwar Allah ta faɗa a taƙaice.
Matan aure kina social media, ki yi kwalliya, ki posting, ki waye. Idan namiji ba dayyus ba ne, wallahi ba zai bar matar shi ta zo tana irin wannan abun a social media ba. Ni ina mamakin maza ma, sai dai Allah shi kyauta kawai. Amma wallahi abun is very unfortunate a ce wai ke matan aure, me ke matan aure alakin ki da wani namiji da ba muharramin ki ba? Babu wani alaka tsakanin matan aure, kai ba wai matan aure ba fa, ke mace ma a karan kanki ai mace mace ne. Amma ku sani cewa laifin da matan aure za ta aikata iri ɗaya ne da wanda ba matan aure ba, amma na matan auren ko a wajen Allah sai ya fi girma. Saboda me? Akwai bambanci a tsakanin wanda take da aure da wanda bata da aure. Gaskiya ya kamata a ce mu duba wannan abun kuma mu koyi darasi a cikin shi. Babu wani alaƙar namiji da mace a addinance, musamman ma a ce wai matan aure, me alakan ki da wani namiji da ba muharramin ki ba?